Nazneen, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Kai uwar ɗakina kin fi mu baƙin hali, ai ya fi namu. To haka ya yi. Babba kana ganin idan na gama makaranta likita zan karanta ko lauya? Kallonta ya kafin ya ce mata uwar ɗakina idan kika karanci likitanci za a samu matsala da ke, domin kuwa idan miyagu suka kama mutum za ki shiga lamarin. Shi kuma sha'anin shari'a idan aka kawo miki aikin ƙwato haƙƙin wani, ƙarshe har da mu za ki haɗa a masu bincike. Kawai ki karanta duba gari. Juyawa ta yi a fusace za ta wuce gida, ya ce mata, kin ga daga nan birnin Beijing zan wuce gara ki bar ni na huta sai an jima. Cairo. Akwai yanayin da matuƙar mutum ya shiga idan ba Allah ne ya kawo maka mafita ba babu mai kawo maka. A cikin shi kuwa kai kaɗai za ka yi ta rayuwa a cikin shi. Duk wannan lissafin Saif kaɗai zai iya ba wa mutane amsar yadda yake ji, amma kuma a haka za a iya cewa alhamdulillahi, domin shi ya fi Gimbi da ba ta da natsuwar komai. Mijin ma ga shi nan dai ta hana shi auren, amma ba ta hana shi kula 'yan mata ba. Wani abu ɗaya da Mu'allim ya yi wa Saif shi ne zuwa yanzu ba ta isa ta yi mishi asirin da ta yi mishi a baya ba, domin suna jin haushin juna. Sannan abu na biyu shi ne Saif ba ya mata facaka kamar da, kuma ba wai bai da shi ba ne, a'a, kawai yana ganin kamar idan ya yi mata facaka, kamar za ta ɗauke shi bai da hankali ne, domin wani irin zama suke na doya da manja. Bai tsane ta ba, amma kuma ba ya ƙin ta. Ita kuma wannan yanayin yana masifar yi mata ciwo, don haka suka fara samun matsala da har Nasif sai da ta kira ta ce ya zo ya yi musu tsakani. Ranar da ya fara zuwa shiru ya yi, domin daga Saif har Gimbi kamar za su daki juna. Abin da ya haɗa su faɗa, rashin ba ta lokacin shi, wanda majority maza haka suke matuƙar suna dating wata yarinya a waje, to ke ta gida ba su da lokacinki. Fi sabilillahi yaushe yake dawowa gida? Idan ya fita tun safe ya tafi makaranta ba ya dawowa sai ƙarfe 10. Wannan waya ya kira ko na saƙon ya ji ya 'yar shi take. Idan abu nake da buƙata ba zai bani ba. Ina matar Saif amma baki ɗaya kuɗin da zan kashe wa kaina da 'yar shi hana ni yake. Kuma ba wai Allah ya hana shi ba ne, tsabar mugunta ne. Na gaji, wallahi na gaji. Kin san ke ce kike nema min kuɗin da zan baki. Ce miki aka yi ban san ciwon kaina ba ne da zan ɗauki kuɗi na yi ta ɗura miki? Miye kike so na yi miki? Duk bayan wata 3 nake siya muku sutura ke da Anisha. Me kike so na yi miki bayan haka? Mata dubu nawa suke zaune hannu baka hannu ƙwarya. Ke kin samu ma da har kina mitar bana miki komai, ban da rashin godiyar Allah. Ke ba biyayya kike yi min ba. 'Yan uwana ba son ki suke ba. Sai shegen faɗin ran tsiya. Ke ba wani nasaba can da ke ba. Saifullahi lafiyarka? Wannan ai cin zarafi ne. Ka san ba ta da wani nasaba ka auro ta? In ji Nasif da faɗar su ya mugun ɗaga mishi hankali. Lafiya ta ƙalau. Ba ta san cewa saboda yarda da ke tsakaninmu nake haƙuri da ita ba. Ta zauna tana saka min doka da gidana. Ke har kin isa ki min iyaka da dawowa lokacin da na so ne? Ke har kin kai ki ce lallai sai na dawo lokacin da ya yi miki? Gidana ne, dole na dawo lokacin da ya yi mini. Wallahi idan kina son zaman lafiya babu ruwanki da ni. Batun gaskiya ya gaji ne da halin Gimbi. Kai ko da tsafi dole a haɗa da biyayya. Amma ina, tana taƙama da tsafinta da maitarta. Sai ga shi tana ji tana gani ta rasa Saif. Miƙewa ta yi ta juya zuwa ɗakinta. Kayanta ta fara haɗawa ba ta ga ta zama ba. Dole ta tattaro ƙarfinta ta kama Saif. Ba ta damu da 'yarta ba. Haka ta haɗa komai nata ta fito. Duk da Nasif yana ba ta haƙuri amma ina ta yi fushi. Fi sabilillahi ta ya zan tsaya ina kallon wannan lamarin? A ce dukkaninku babu wanda aka isa a juya shi. To ya kike so na yi? Na fahimci so kuke ku maida ni ɗan iska. Idan har mutuncina ya sa kika kira ni ki yi haƙuri ki zauna zan yi mishi magana. Wani irin kuka take mai matuƙar tsoratarwa. Ta juya da gudu. Dama ga ta da ƙiba kamar ƙatuwar shanuwa sai gudu take tiɓi-tiɓi. Kun san wa na tuna? Ina yin magana za ku ce wani abu. Na wata kishiya ta ce na tana tsohuwa. Tsohuwar kishiya ta na tuna haka take da ƙiba. In tana gudu tiɓi-tiɓi tiɓi-tiɓi haka za ku kuma fa kamar sanuwa haka take. Ba fa cin zarafin ku muke ba masu ƙiba. Amma wata ƙiba in ta yi yawa sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Tana isowa falon ta zuba mishi idanu kafin ta shige ɗaki tana wani irin kuka.
Dama haka son maso wani yake? Mai ya sa Saif zai yi mata haka? Haka ta yi ta kuka, kafin ta shige cikin banɗaki ta kunna wayarta, ba ta kira kowa ba sai uwarta. Cikin kuka take gaya mata abin da ya faru. Shiru uwar ta yi domin ba ta haɗa duk wani abin da zai shafi Gimbiya da kowa da komai a duniya ba. Wani kalar azaba kike son na yi mishi? Kada a cutar da shi. Ita yarinyar da zai aura ita ce zan rama a kanta. Shi fa? Babu wani abin da aka yi a kan shi. Ba ya ce albarkacin 'yarshi kike ci ba? A'a Mama, ina son yarinyata. So na nawa? Bayan kin san ba moruwa za ta yi ba. Ta faɗa cikin matuƙar fushi. A'a Mama, Anisha babu ruwanta. Da ruwanta. Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Don haka 'yarki za ki ba da a ƙara kama miki shi. Mama, maitar nan ban ga amfaninta ba. Abin da na sani zan taho na je wurin Bokan Kaltungo. Kul na gaya miki, ko da wasa kada ki fara zuwa wurin shi. Yana can yana shirya miki gadar zare, don kina wasa da maitar nan ce da babu wanda ya isa ya lalata shirinmu. Amma zan gaya miki ki ba da 'yarki kawai. Ba zan iya ba, ta faɗa tana kuka. Ƙarshe babu wani gamsasshen magana suka rabu. Ta kira Hanne tana ɗauka ta labarta mata komai. Murmushi ta yi sannan ta ce mata zan shigo daga Dubai, amma ki sani ki riƙe kuɗi mai yawan gaske. Na gode. Ta kashe wayar, tana mai wanke fuskarta sannan ta fito daga banɗakin, tana jin wani irin nauyi ya ragar mata. Haka ta kwanta tana tunanin abin da ya gaya mata, idan ta tuna sai ta ji kamar za ta mutu. Haka suka kwana washegari ko da ta farka ta samu ba ya nan, ga ɗakin shi nan kaca-kaca. Wannan shi ne mafi munin halin Saif, don tsafta yana da ita, amma kuma idan ya cire kaya a nan yake barin su. Sun sha faɗa da Nasif, amma haka bai saka ya fasa ba. Yana daga cikin tarbiyyar da Ummi ta yi mishi kenan, kafin ya yi aure idan ya cire kayan ya ajiye, kukun shi yake kwashe mishi ya gyara mishi su, sannan ya gyara ɗakin. Idan kuma Nasif yana nan shi yake tattarawa har ya kai wurin guga. Nasif yana da matuƙar ƙyanƙyami, shi ya sa ba komai yake yi, ko da ya yi aure ba ƙaramin ƙoƙari Gimbi ta yi wurin gyara mishi ɗaki, hatta wankin shi idanuwanta na kan shi. Haka ya sa ba za ka taɓa zargin yana da wani abu mara kyau ba. A ɓangaren ita Gimbiyar tana da ƙoƙarin tsafta, musamman na jikinta. Matsalar da aka samu shi ne, Gimbiya tana da ƙiba, wanda ya sa Saif bayan shekaru bakwan baya bai gani ba sai yanzu, inda yake haɗuwa da yara ƙananu 'yan mata masu tafiya ƙyam-ƙyam. Ba ƙarya Gimbi bayan haihuwar Anisha ta ƙara wani irin ƙiba, ga shi ta ƙara buɗewa, da yawan maza ba su cika son mace mai siffar girman jiki ba, haka ya sa Saif yake mata kallon wata dodanniya, domin ga tumbi ga ƙiba, haka ya ɓoye tsawonta, ga shi ko ta yi kwalliyar ba wani kyau take ba, domin tana sake jikin ya yi ta rawa. Tsakani ga Allah Saif ya gaji, sannan ba ta da juriya a ɓangaren auratayyarsu, haka ya sa yake ƙara hango gazawarta, kuma idan namiji ya fara hangowar gazawar mace, to ba shakka akwai matsala. Hatta ƙananan kaya yana siya mata, abin haushi ba ta sakawa yadda ya dace, ga shegen rashin kunya da rashin tarbiyya, haka ya sa yake hango iyakarta, shi ya sa ya fara soyayya da Unaisa. 'Yar Kaduna ce karatu ya kawo ta Cairo, tana fama da ciwon sikila, sannan yarinyar ta haɗu, domin kyakkyawar gaske ce, ga ta tana neman shekara 24, komai nata cif-cif, ga uwa uba kwalliya da iya gyaran jiki. Unaisa mahaifiyarta Bafulatanar Yola ce, asalin madarar kyau da tsawo ga kyan jiki, ga shi tana da class, irin matan nan ne masu mugun class, kanta a waye yake ga ibada da riƙo da addini, haka ya sa ta ƙara kima a idanun Saif, ga sauƙin kai, da alamun ta samu tarbiyya a gidansu, haka ya sa Saif yake raina 'yar guntun tarbiyyar Gimbi, haka ya sa suka faɗa soyayya dumu-dumu, da yake ciwonta yana yawan tashi, haka ya sa wani lokaci idan ya kai ta asibiti ba sa dawowa da wuri, don ma ita ke ce mishi ya tafi gida kada Maman Anisha ta ji babu daɗi. Sannan wani abu da Saif ya kasa fahimta. Asali bai taɓa so da tausayi ba, sai a kan Unaisa, asalin son ta yake da tausayi. Kaulat iyayensu suka haɗa su, Amna ita ta fara nuna tana son shi, ya amshe ta amma Unaisa fa, shi ya ganta ranar da ya fara ɗaukar su darasi, ta shigo ciwonta ya tashi, Suka nufi asibitin makarantar da ita. Faɗar yadda yake saka ta farin ciki ɓata lokaci ne, sannan wani lokaci domin kuwa kafin ya siya mata abu ita ko shopping ya shiga yi, za ta kashe mishi kuɗi mai yawan gaske. Wannan kyautatawar da take ya ƙara mata kima, ai zuciya tana son mai kyautata mata, sannan ta san darajar kanta. Ko da wasa soyayya bai taɓa saka ta shiga motar shi ta zauna ba, ko wurin cin abinci ne sai dai su fita daban-daban. Ta yi haka ne domin kare mutuncinta. Nasif ya san alaƙar Saif da Unaisa, ya taɓa cikin gidan shi, ya yi ƙoƙari Saif ya daina wannan soyayyar amma ya ƙi ji. Shi ba komai ya sa yake hangowa ba, sai rayuwar yarinyar, domin kada sanadin Saif ta rasa rayuwarta, sai ga shi Saif ya ƙara lalata komai, amma Allah ya gani. Bai yi mamakin haukar da Saif ya yi ba, domin ya san haka zai faru, don haka Nasif ya ba shi shawarar ko zai ɗauka, bai sani ba ko zai ɗauka, ya ce mishi, "Yadda kake ɗaukar al'amarin nan ba haka ba ne, Saif, gaskiya ɗaya ne idan auren za ka yi ka kyautata wa ta gida, wani lokaci ba haka kawai mata suke kashe mazajensu ba, su mazajensu su ke janyo dalilin haka. Gimbi ka sake mata ƙofa ta yi kasuwanci, ko ta yi aiki ko ka maida ta makaranta, amma babu abu ɗaya da ka yi, ka ajiye 'ya a gida ka hana ta ci gaba, kai haka ake rayuwa? Na farko kamata ya yi duk ƙarshen wata kana mata ihsani da kuɗi ta yi wani buƙatar rayuwa da shi, kai ba ka ba ta, kai ba ka ba ta ba, sannan ka hana ta lokacinka, haba Khalid, idan da za ka duba rayuwar gidan su Anty Mariya da Shamsiyya ba fa haka suke ba, amma ka tattara ka ajiye ta a gefe, kai ba wani abin shiga kake ba ta ba, kai ba wani abu kake yi mata ba, gaskiya an yi ɗan kutumar uba ɗan iska, irin ku ne ake saka ku under hellfire, idan ka so ka ɗauki maganata, idan ka so ka ajiye kada ka ɗauka, ko irin fita unguwar nan na shan iska ba ka mata, banza bagidaje. Haka kawai yake jin zantuttukan Nasif suna samun matsuguni a kansa, ka je ba na son magana. A duk lokacin da suka yi irin wannan abin ya faɗi haka, ya san ya ɗauka kenan. Ko ba ka kore ni ba zan tafi mara mutunci.
Haka ya tafi abin shi, don dama ofis ɗin shi ya biyo shi. Bayan tafiyar Nasif sai ga Unaisa har ofis ɗin. Kallon ta yayi ya sakar mata murmushi ya ce mata, "Me kike buƙata?" "Next week iyayena za su zo har da 'yan uwana." "Da gaske?" Jan kujerar ta yi ta zauna tana kallon shi. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta dube shi cikin tarin ƙaunar shi. Ba ƙarya Saif ya haɗu a irin mazan da take fatan samu. Shi ya sa daga lokacin da ya nuna mata ƙauna, ba ta yi ƙasa a gwiwar gaya masa ita SS ce ba. "Da gaske Sayyadi?" Murmushi ya yi mai ƙunshe da soyayyarta ya ce mata, "To Ubangiji ya kai mu," ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta yi ta ce mishi, "Sayyadi na gode sosai da ƙaunar da kake nuna min. Sayyadi don Allah ka so ni a duk halin da na tsinci kaina." Tausayi ta ƙara ba shi. Ya ce mata, "Waye ya gaya miki zan iya gudun ki a lokacin da kike buƙatar taimakona? Ina son ki, kuma zan ci gaba da son ki. Ba zan taɓa gudun ki ba insha Allah." Haka suka yi ta musayar kalmomi masu girma da daraja har lokacin zuwan shi aji ya yi ta fita. Buɗe idanu Sadiq ya yi ya kalli Nazanin da Mami a kan shi. Murmushi ta yi mishi ta ɗage gira tana faɗin, "Idan ka gama firgita ka tashi ka shiga banɗaki ka yi wanka, domin ka tsula fitsari." Firgigit ya yi ya ce, jikin shi yana kyarma ya fashe da kuka, yana tuna abin da ya faru. "Mami ki ce don Allah ta fita. Oya Nazi fita." Dariya ta yi tana faɗin, "Gobe ma a ƙara. Malam ba fitsari ka yi ba, ruwa aka watsa maka." Tashi ya yi zaune ya kalli Mami hawaye na zubar mishi ya ce mata, "Wallahi Mami daga yau na daina fita fati. Ko gidan nan ne na daina fita. Mami na ga tashin hankalin da ban taɓa gani ba. Allah ya kyauta sai a kula. Fitar dare ba naka ba ne, don haka a kula a yi ta addu'a babu amfanin zama babu azkar." Tun daga ranar bai kuma fita yawo ba. Asali ma kame kanshi ya yi ya zauna, fita yawon banza babu. Bauchi. Bai shigo garin Bauchi ba sai bayan sallar Juma'a. Yana isowa Malam yana faɗa. Cikin gidan ya samu ana gurmi, wanda Goma ta haɗa ta koma gefe ta zama 'yar kallo. Abin da ya faru kuwa, Umma take maganar Munayya ta sauya sosai ba ta jin magana, don ko shekaran jiya sai da Tahir da ya zo hutu daga Maiduguri ya yi mata duka. Shi ne abinka da uwa mai yara da jikoki take faɗin, Allah ya kawo mu zamani, Munayya dai ba ta wuce shekaru 16 ba, ita ce shiga wannan motar saurayin gobe na wancan, wallahi Haulatu ta ji tsoron Allah. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.